Bismillahirrahmanirrahim. Kai ne gata na kashi na huɗu. Ai dama an ce tsintaccen mage bashi mage. Ni zaka wulaƙanta ka tozarta? Ni nai maka Faruk da kake nema ka kunyata na a idon duniya? Cikin kiɗima ya ce, ban fahimce ki ba Momi, me nayi maki? Wani marin ta kuma sakar masa tana faɗin, au tambaya ta kake yi? To ina Kausar? A firgice ya dube ta ya ce, Kausar? Wallahi Momi tun da safe rabon da in ganta. Murmushin takaici ta ce, ni zaka raina ma hankali? Faruk ta nuna ƙirjinta da ɗan yatsa ta. Na rantse da Allah Momi, rabona da in ga Kausar tun ɗazu da safe. Ido Momi ta zaro tana kallon sa. Ido ta zaro Momi tana kallon sa, cikin rawar murya ta ce, Kausar ɗin allura ce kenan da za ta ɓace ko? Wani tunani ne ya zo wa Umar Faruk, da sauri ya juya zai tafi. Momi ta ce, wallahi Umar zan ci mutuncinka idan baka turo min ‘yata ba. Momi, Kausar na wajen fa Aliyu duk inda yake a yanzu. A fusace ta ce, me kake nufi da wannan kalma taka? Cikin wata irin murya ta yi maganar, bai ƙara cewa komai ba, da sauri ya bar wajen. Ido ta bi shi da shi kafin ta yi kwafa ta wuce. Da sauri Faisal ya bi bayan Umar da mota. Mai gadi ya buɗe masa ya fice. Can ya hango Umar na ta sauri, ko ina za shi oho. Hon ya yi masa, da sauri Umar Faruk ya waigo, yana ganin shi ne ya faɗa mota yana faɗin, Faisal taimaka mu je Barhim, yi sauri don Allah. Cikin rashin fahimta Faisal ya dube sa. Me za ka yi ne a Barhim ɗin yanzu? Cikin ƙuluwa ya ce, ba za ka kai ni ba ne in sauka? Da sauri ya ja suka tafi. Kuka take yi sosai tana faɗin, na ce maka ba zan sha ba, dole ne? Wallahi ka maida ni gida Aliyu idan ba so kake in yi maka abin da baka zata ba. Dubanta yake yi da tsananin mamakin yadda sam ya ga rashin tsoronsa a idonta. Ni kike matsawa kike kira da Aliyu gatse haka? Ni tsaranki ne? Na faɗa na faɗa ka zo ka maida ni gida. A fusace ya jawo ta yana faɗin, wallahi sai kin sha shi. Matse ta yi da ƙarfin tsiya, duk iya ƙoƙarinta na ta kubce ta kasa, sai mutsu-mutsu take. Hannuwanta ya matse a bayanta sannan ya shiga ɗura mata ‘yar maganin da ke cikin kwalba na hannunsa, sai da ya ɗure mata shi tas sannan ya sake ta. Da sauri ta miƙe, sai kuma ta tsaya cak tana kallon sa, nan da nan idanuwanta suka canza kala. A hankali ya taso ya iso inda take, da sauri ta faɗa jikinsa tana mai da numfashi. Ɗago kanta yayi yana kallon cikin idonta sannan ya ce, Kausar. Da ƙyar ta iya amsa ya ce, kina so na? Da sauri ta ɗaga masa kai, ko tunanin me yayi oho, kawai da sauri ya ture ta daga jikinsa. Ta tafi lu za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Ɗaukar ta yi cak zuwa bisa kujera ya kwantar da ita yana kallon ta, hawaye ne ke bin fuskarta. Ita kanta bata san na meye ba. Cikin murya ƙasa ƙasa ta ce, ya Aliyu dan Allah matso ka ji. Kai kawai ya girgiza mata alamar a'a. Kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, please yaya Aliyu. Tsayuwar mota ya ji daga wajen gidan can. Da sauri ya ƙarasa wajen window yana leƙawa. Umar Faruk ya hango ya buɗe gate ɗin da ƙarfi tare da shigowa kamar wani zaki. Haka Aliyu ya hango sa. Ai kuwa da wani irin sauri ya isa inda Kausar take ya soma raba ta da kayan jikinta. Ita kuwa da sauri ta goge hawayenta tana murmushin jin daɗi. Riƙe shi tayi tana faɗin, I love you Aliyu. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta. Fisgo shi ta yi ya faɗo kanta ta shiga shafa shi ta ko'ina. Daidai lokacin Umar Faruk ya bugo ƙofar da ƙarfi ya shigo. Cak ya tsaya yana kallon ikon Allah. Aliyu na jin sa amma yayi kamar bai ji ba. Ya ce, Kausar ki bari, kin san fa ke matar aure ce ko? Riƙe shi ta ƙara yi tare da tura masa bakinta cikin nasa. Wani irin mugun tsawa Umar Faruk ya daka masa yana faɗin, tir da halinku masu halin karnuka. A ɗan firgice irin ta 'yan duniya Aliyu ya ɗaga Kausar yana wani kau da fuska. Da sauri Umar ya ƙaraso cikin falon, kai tsaye Kausar ya fara fisgowa tare da kifa mata mari, ya shaƙe ta yana faɗin, ni zaki cuta Kausar? Ni zaki wulaƙanta? Hawaye ne ya soma gudu bisa fuskarsa. Sakin ta yayi kafin ya shiga dukanta yana faɗin, na sake ki Kausar, na sake ki, na sake ki, bana ƙaunar ki. Kausar bana ƙaunar ganin ki. Ganin dukan yayi yawa yasa Aliyu shiga tsakani yana faɗin, to dama kai sai yau ka san muna irin wannan haɗuwar da ita? Dalla malam bar dukan masu masiya, tamkar ka samu jaka ka ji ko? Kausar wacce ke kuka sosai sam ita ba ma ta san me take ciki me ke damunta ba. Faɗa ne ya kaure a tsakanin Aliyu Haidar da Umar Faruk. Naushin juna suke sosai suna zage-zage. Faisal da ya ji shirin yayi yawa ya shigo gidan, saboda ai shi dai a iya saninsa wannan gidan Aliyu ne kuma ba zama yake ba. Don haka kai tsaye ya shigo har falon, da sauri ya ƙaraso ya shiga tsakaninsu yana faɗin, miye haka, miye haka, ba ku da hankali ne? Da ƙyar suka rabu, sai a lokacin hankalin Faisal ya kai kan Kausar wacce ke ta kuka ita kam. Kukan katse masu hanzari da Umar Faruk ya yi.
Take yi, wani irin abu take ji tamkar za ta mutu. Da sauri Faisal ya kau da kansa, zuwa yanzu ya gama fahimtar komi. Hannun Umar Faruk ya kama suka bar gidan. Da sauri shi ma Aliyu ya maida ma Kausar kayanta, ya ja hannunta suka fice daga gidan, tana kuka tana tirjewa. A lokaci ɗaya suka ƙaraso gida inda mai gadi ya wangale masu gate. Aliyu ya faka motarsa inda shi ma Faisal ya faka tasa. A lokaci ɗaya suka fito dukkansu. Idanuwan Umar Faruk sam babu kyawun gani, sun kaɗa sun yi jawur. A haka ya doshi falon Abba. Aliyu na ganin haka ya juya ya yi tafiyarsa. Kausar ta bi shi da kallo tana son tuno wani abu, amma ina, tunaninta ya tsaya cak. Da sauri ta bi Umar Faruk da gudu wanda har ya kusa shiga falon Abba. A lokaci ɗaya suka shiga falon, yana gaba tana bayansa. Momi da Abba ne tsaye ciko-ciko a falon, dukansu sun tsura ma ƙofar shigowa ido. Wani irin tsawa Abba ya daka masu yana faɗin, "Daga ina kuke?" Umar da zuciyarsa ke tafasa kai tsaye ce, "Daga Barhin muke." Wani irin mugun kallo Momi ta watsa masa haɗe da cewa, "Ɗan iska, amma Umar ka kyauta mana kenan. Mu tara jama'a sai ka ɗauke ta ku fice abinku. Wannan wani irin rashin kunya ne? Ni tun da nake ban taɓa jin irin wannan tantirancin ba. Kawai dai dukkan ku kun nuna mana ba mu da cikakken iko a kanku, shi yasa kuka yi mana a haka, amma babu komi, kanku kuka yi ma." Ke kuma Kausar ta nuna ta da ɗan yatsanta. "Rashin kunya ko? Kin bi shi kun fice don rashin mutunci, to bari ki ji, shi namiji ko me yayi ado ne, ke kuwa mace ce. Komi daren daɗewa sai kin Kul Nafisa kul, kar ki sake ki mata baki a matsayin ki na uwa. Kai Umar Faruk, kana ji na ko? Maza ɗauki matarka ku tafi, Allah ya bada zaman lafiya." Hawaye ne ya fara bin fuskar Faruk, bakinsa na rawa ya ce, "Ku yi haƙuri, Abba." "Shut up, ka ɗau matarka ku fice na ce." Cikin tsananin ɓacin rai Umar Faruk ya fice, Kausar ta samu kanta da bin shi a baya. Bai san tana bin sa ba sai da ya isa jikin motarsa. "Kar ki ƙaraso nan," ya faɗa cike da hargowa. Cak ta yi tsaye tana zaro ido. Lokaci ɗaya abubuwan suka fara dawo mata. Hannu biyu ta sa ta dafa kanta tare da kurma razanannen ihu. Da gudu Momi da Abba suka fito, saura ƙiris Momi ta kifa. Da gudu Kausar ta faɗa jikinta tana wani irin kuka haɗe da ihu. A firgice Momi ke tambayar ta, "Me ya faru?" Ina kuka kawai take tana faɗin, "Na shiga uku Momi, na shiga uku." Cikin lallashi Abba ke faɗin, "Kausar, natsu ki mana bayani. Me ke faruwa?" Dole idan ka kalli Kausar sai ta mugun baka tausayi, gaba ɗaya ta fice daga cikin hayyacinta. Hawaye Momi ta fara ita ma, don kukan Kausar ba ƙaramin taɓa mata zuciya yake ba. Ganin hakan Abba ya tarkata su duka zuwa falonsa. Umar Faruk kuwa tun sanda Kausar ta saki ihu ya fice da motarsa cike da ƙunar zuciya, sam ya tsane su, baya buƙatar ganin su ko kaɗan. Gudu yake yi bisa titin, shi kansa bai san inda ya nufa ba. Lokaci ɗaya kuma ya fashe da kuka har da shishshiƙa. Wata babbar mota ce ta nufo sa gadan-gadan, duk iya ƙoƙarinsa na ya kauce mata, amma ina. Ƙiiii. Cikin hukuncin Allah motar ta tsaya cak, sai dai wani abin mamaki, sam Umar Faruk baya motsi, kansa bisa sitiyarin motar. Mai babbar motar ne ya yi saurin fitowa don ya duba lafiyarsa. Ai kuwa yana ƙarasowa ya ga halin da Umar Faruk ke ciki. Tsoro ne ya mamaye zuciyarsa, yana tunanin ƙila tsoratar da ya yi ne ya jawo masa haka. "Nafisa, kina kuka tana yi, ya za a yi mu san me ke damunta, for God's sake? Don girman Allah ki yi shiru mu rarrashe ta mu ji me ke faruwa, saboda shi ma Umar na lura kamar baya cikin hayyacinsa. Kawai dan ya riga ya san ya ɓata rai ne shi yasa na yi masa haka. ‘Yata, ki yi shiru haka nan, kin ga ki gaya min me yake faruwa ne." Cikin wani sabon kukan Kausar ta ƙanƙame Momi tana gaya masa abin da ya faru, wanda ganinsa ta yi tamkar a mafarki komai ya faru. Cikin tsananin tashin hankali suka shiga kwaɗa salati suna mai tsananin al'ajabin faruwar hakan. Abba ne ya miƙe cikin tsananin fusata yana safa da Marwa a tsakar falon. Fuskarsa sam babu annuri ko kaɗan. Momi kuwa kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Me yasa Ali ya yi haka, why? Lallai kuwa wannan karon zan nuna masa ya yi babban kuskure a rayuwarsa, don ba zai taɓa samun abin da yake maƙwaƙwa ba sam." Wayar Abba ce ta shiga kuwwa a cikin falon. Jiki a sanyaye Abban ya tafi ya ɗauka, da ƙyar ya iya buɗe baki cikin sarƙewar murya ya yi sallama. Tsawon minti 3 ya ɗauka yana wayar kafin ya iya furta kalmar "Ya salam" da ƙarfinsa. "Gani nan zuwa doctor, don Allah ku kular min da shi kafin in ƙaraso." "Me kuma ya faru?" Momi ce ke tambayar Abba. "Umar Faruk ne ba lafiya, yana asibiti." "Ya salam," ta faɗa da ƙarfi. "Kai Aliyu, Aliyu, Aliyu bai kyauta mana ba sam wallahi. Nafisa, tashi mu je yanzu, ba lokacin taƙale-taƙale ba ne ba." Gaba ɗaya suka fice har da Kausar da ke faman kuka a yanzu. Kukan nata ma ƙaruwa yayi don jin cewa Faruk.
Ba lafiya. Ta sani ko ma meye ya samu Umar ɗinta, to Aliyu ne ya jawo masa, kuma ba za ta taɓa yafe masa ba sai Allah ya yi mata sakayya. Tana jin tsanar Aliyu mai tsananin gaske a zuciyarta. Suna isa asibitin a daidai lokacin da likitan ya fito daga ɗakin da Umar ɗin yake ciki. Dr. Muhammad Safana kenan, likitan da ya kasance family doctor ɗinsu. Kasancewarsa asibitin ya fi kusa da inda abin ya faru, shi yasa direban ya kawo sa nan, sai kuma Allah ya sa suka yi dace da ƙwararren likitan yana kusa. A take ya shaida Umar Faruk, don haka ya yi gaggawan sanar da abbansa. Gumin fuskarsa ya share da ɗan hankicin hannunsa. Da sauri su Abba suka nufo sa suna tambayar me ke damunsa. Nan ya ce masu su biyo shi ofis ɗinsa, ya gaba abinsa. Jiki a sanyaye suka rufa masa baya, ba ma kamar Kausar wacce ke ɗaga ƙafa da ƙyar. Bayan sun zazzauna ne likitan ya dubi Abba tare da cire farin madubin da ke idonsa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku Alhaji. Abin da muka daɗe muna jira ne yake ƙoƙarin faruwa insha Allah. Wato abin da ya faru shine hatsari ne ya so ya afku da shi Umar Faruk ɗin, to sai Allah ya tsare hakan bai kasance ba. To saboda tsorata da razana da ya shine ƙwaƙwalwarsa ta juya a take abin da ya faru a shekarun baya suke so su dawo masa, to a sanadiyyar hakan ne ya sa shi shiga wannan halin da yake ciki. To amma insha Allahu da ya farka zai dawo cikin hankalinsa. Abin da ya faru a da can duk zai tuno su. Idan ba ku manta ba, dama na gaya muku cewa duk daɗewar da za a yi, idan Allah ya so, to za ku ga ya dawo tamkar yadda yake, saboda dama ya yi losing memory ɗinsa ne. Idan ban manta ba, shekara 15 kenan da abin ya faru, ko ba haka ba?" "Haka ne doctor," in ji Abba. Momi ta ce, "To yanzu doctor, kana nufin idan ya tashi zai iya gane garinsu da kuma 'yan uwansa da komai nasa kenan?" Momi ta yi tambayar cikin rawar murya. "I, haka nake nufi Hajiya, insha Allahu nan da awa 3 zai tashi." "To doctor, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Kausar dai sai duban su take yi sai ka ce wacce ke ta ɓace. "Doctor, za mu iya ganin sa kuwa?" "Ƙwarai kuwa, sai dai baya buƙatar hayaniya." Zaune suke dukkansu sun zagaye shi. A lokacin agogo yana nuna mana ƙarfe 1:30 na dare. Kausar na lafiya a jikin Momi, sam ta kasa rintsawa, gashi an yi an yi da ita ta bi su Anty Maijidda su koma gida sanda suka zo, amma sam ta ƙiya, dole suka rabu da ita suka tafi. Ita kanta Momi Abba ya ce ta tafi gida, amma ta ce gara zamanta a nan ɗin ya fiye mata kwanciyar hankali, don ko ta je gidan ba iya bacci za ta yi ba. Wasu irin na'urori ne aka jona masa a kansa, sai wani haske abin ke yi yana canza kala. Lokaci ɗaya abin ya ɗau wani irin ƙara, gaba ɗaya hasken ya ɗauke ɗif. Gadon tare da shi Umar Faruk ɗin sai jijjiga suke yi, da sauri Abba ya riƙe sa. Dr. Muhammad na cikin ofis ɗinsa ya ƙura ma wata 'yar kwamfuta ido, da sauri ya miƙe ya fice daga ofis ɗin tare da nufar ɗakin da Umar Faruk ke ciki tamkar zai kifa. Da sauri ya zare masa abin tare da dafe masa kai yana kallon sa. Wani irin ihu Umar Faruk ya yi da ƙarfi, sai kuma ya fara faɗin kalmar inna lillahi tare kuma da kalmar shahada a lokaci ɗaya, kuma yake faɗin "Baba", sai kuma ya fashe da kuka a lokaci ɗaya ya buɗe idonsa. Ido huɗu suka yi shi da Kausar, a take ya tsit yana kallon ta irin kallon da ake kira na ƙurilla, sai kuma ya kau da fuskarsa yana kallon kowa na ɗakin ɗaya bayan ɗaya. "Sannu Umar Faruk, sannu kaji," Abba ne ke faɗin haka. Kallo kawai Faruk ya bi shi da shi a zuciyarsa yana maimaita sunan Umar Faruk ɗin. To su kuma waɗannan su waye haka? A take mai da dubansa a jikinsa, da sauri ya saki salati yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Da sauri doctor ya dakatar da shi ta hanyar ce masa, "Yi haƙuri Umar Faruk, na san kana mamakin yadda aka yi ka dawo haka ne, to ka kwantar da hankalinka, zuwa gobe insha Allahu za ka ji komai da yardar Ubangiji." Gaba ɗayansu sun haɗu a falon Abba, wanda da ƙyar Umar Faruk ya yarda ya biyo su. A cewarsa shi kam bai san su ba, kuma shi ba sunansa Umar Faruk ba, sunan shi Nasir. Da ƙyar dai Abba ya lallaɓa sa. Aliyu kuwa, wanda Abba ya masa waya cewar ya zo maza yana neman sa, cikin tashin hankali ya iso gidan yana addu'a Allah ya sa Kausar bata tona masa asiri ba, amin. Sai dai shigowarsa falon Abba ne ya raina kansa, inda Abba ya dinga kifa masa mari tare da cin kwalarsa yana faɗin, "Ni zaka tozarta Ali? Irin tarbiyyar da na baka kenan Aliyu?" Tun ranar Aliyu ya sha mari da zagi na fitar hankali. Daga ƙarshe Momi ta karɓe ta yi ta yi ita ma tamkar za ta ari baki. Fuskarsa duk ta kumbura da mari. Kausar kuwa daɗi tamkar ya kashe ta, ita a ganin ta ma wannan ai yayi ma Ali kaɗan. Bata san me za ta yi masa a duniya ta huce ba, amma ta sha alwashin cewa sai ta rama ko ta halin ƙaƙa. Umar Faruk dai sai bin su da ido yake, shi kam wannan abu na matuƙar ɗaure masa kai. Ya matsu ya ji me ya same shi haka ne. A ɗaya ɓangaren na zuciyarsa kuma yana tunanin ƙanwarsa da babansa. Bayan komi ya lafa ne Abba ya dubi Umar Faruk ya ce, Gafarce ni ɗana, yanzu zaka ji abin da ya faru. Shekara 15 da ta wuce a wata safiyar Juma'a a hanyata ta zuwa Kurfi ni da ɗana Aliyu muka samu hatsarin mota a hanya. Idan baka manta ba, kai da mahaifinka ne a cikin motar yana tuƙi, kai kuma kana gaba ko? To ina jin motar ce ta ƙwace masa daidai lokacin ni kuma na taho da gudu. To idan Allah ya kawo tsautsayi babu yanda za a yi. Allah ya riga ya hukunta. Na samu karaya a ƙafata da hannuna, inda ɗana Aliyu kuma hannunsa na dama ne ya karye. Mahaifinka kuma Allah ya yi masa rasuwa, kai kuma ka samu juyewar ƙwaƙwalwa, inda likita ya sanar mana cewa ka mance da duk wani abu da ya faru da kai a baya illa sabuwar rayuwa da zaka fuskanta. Sai dai akwai yiwuwar dawowar hankalinka zuwa wasu shekaru masu yawa, wanda shi kansa ba zai ce gas ba. To bayan ka warware ne na ɗauko ka na dawo da kai gidana, ina riƙe da kai har zuwa yanzu. Bayan mun saka maka suna da Umar Faruk, mun yi iya bincikenmu don gano danginka, amma wallahi sam hakan bai samu ba. Ba mu taɓa jin wanda ya ce ya san ka ba. Gaba ɗaya dai Abba ya faɗa masa komi bai ɓoye masa ba, har da abin da Ali ya masa bai rage ba. Nan fa Umar Faruk ya shiga kuka wiwi suna lallashinsa. Da ƙyar suka samu ya yi shiru, inda shi ma ya soma ba su labarinsa kamar haka. Mahaifiyata Allah ya yi mata rasuwa a wajen haihuwar ƙanwata wacce ta zame min sanyin idaniyata. Mun taso ni da ƙanwata a hannun matar babanmu wacce ta kasance mace ce mai son zuciya. Sam ba ma jin daɗin zama da ita, musamman ma ƙanwata wacce ta kasance 'yar shekara 4 a lokacin. Ina tsananin ƙaunar 'yar uwata da kuma tausayinta, haka matar baban nan tawa take azabtar da mu, gashi babanmu ba shi da ta cewa a kanta sai abin da ta ce. A haka dai har na kammala karatun secondary school ɗina a nan cikin garin Dutsen Ma ɗin, inda na samu admission a Umaru Musa Yar'adua University. To a lokacin da hatsarin nan ya afku, muna kan hanyar mu ne na zuwa can makarantar domin in fara registration. Mun bar matar babana a gida tare da ƙanwata. Gashi kuma Allah ya yi ma baba rasuwa, ya fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Haƙuri duka suke ta bashi tare da yi ma iyayen nasu addu'a. Kausar wacce ta ji tausayinsa ya bala'in kama ta. A take ta soma kuka tana tuna rayuwarta ita ma da yanda ta bar gwaggonta ita ma a garin Dutsen Ma. Nan ta ce, "Ya Umar Faruk, ashe ma garinmu ɗaya." Nan ya yi mamakin ashe ba su Abba suka haife ta ba. Abba ne ya bashi labarin ta ita ma, ya tausaya mata matuƙa, sai tunanin ƙanwarsa ya dawo masa. Ɗanye yana tuna ko a wane hali take yanzu a hannun wannan azzalumar matar oho. Nan da nan hankalinsa ya yi garin Dutsen Ma, yana so ya je ya ga a wane hali ƙanwarsa take. A take ya shaida ma Abba ƙudurinsa tare da yi masa godiya bisa ɗawainiyar da suka yi da shi har ya zama wani a yau. Abba ya ce, "Ka yi haƙuri Umar, ka ƙara warwarewa sai mu tafi gaba ɗayanmu mu duba su, ina gani hakan zai fi." Nan fa Umar ya ce shi fa a lambaran ba zai iya ƙara kwana ba tare da ya ga ƙanwarsa ba gaskiya. A dole suka shirya gaba ɗayansu cikin ƙatuwar motar Abba suka ɗau hanyar Dutsen Ma. Sun shiga cikin garin Dutsen Ma da misalin ƙarfe 12:30 na rana. Nan da nan hankalin Kausar ya bala'in tashi, zuciyarta ta hau bugawa tana tunanin haɗuwarta da gwaggonta, don kuwa Abba ya ce har can gidan za su domin su sadu da dangin Kausar ɗin. Har abada kamannin garin nasu ba zai taɓa sauya mata ba, duk da ci gaban da aka samu na ƙarin gine-gine da wasu sauye-sauye. Zuciyarta bugawa kawai yake tamkar zai faɗo ƙasa. Shi kuwa Umar Faruk wani irin farin ciki ne ya lulluɓe masa zuciya. A wani ɓangaren kuma yana ɗan jin faɗuwar gaba don bai san a halin da zai tarar da ƙanwar tasa ba. Shi ke zaune a gaba da Abba, don haka shi ke nuna masa hanya. Mamaki ne ya kama Kausar ganin sun tsaya cak a ƙofar gidansu. Ido ta zaro, ita kam tsoron shiga gidan nan take. To wai ma ya aka yi ya Faruk ya san gidansu? Tambayar take yi wa kanta kenan. Mamaki bai gama kama ta ba sai da dukkansu suka sauko daga motar. Ta ga ya Faruk ya nufi ƙofar gidan yana doka sallama. Hannun Momi ta matse da ƙarfi cikin nata tana sauke ajiyar zuciya. Muryar Gwaggo suka ji cikin faɗa tana faɗin, "Waye haka yake doka min sallama kamar na ci masa bashi ban biya ba?" Gaban Kausar ne yayi bala'in faɗuwa jin muryar Gwaggo. Shi ko Umar Faruk zuciyarsa ce ta tsinke yana faɗin, har yanzu dai tana nan da baƙin halinta. Gwaggo ce ta ƙaraso tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ta tsaida idonta akan Umar Faruk cikin wani irin kiɗima da rawar murya take furta kalmar "Nasiru." A tsorace take ja baya tana nuna Umar Faruk. "Dama kana raye baka mutu ba? To ina malam yake? Wayyo ni Talatu na ga ta kaina, dama kuna raye tsawon wannan lokacin kuka yada ni." Sai kuma ta saki kuka mai ƙarfi tana ihu. Ganin za ta tara musu jama'a ne Umar Faruk ya ce, "Abba, mu shiga daga ciki." Gaba ɗayansu suka shiga banda Kausar ta saki Hannun Momi ta ƙame a bakin ƙofa. Momi ta ce, "Mu je mana." Hawaye na bin idonta ta girgiza wa Momi kai alamar ba za ta ba. Wata koɗaɗɗiyar tabarma Gwaggo ta shimfiɗa masu tana faɗin, "Bismillah ku." Duka mazan suka zauna a kai. Abba ne ya kai dubansa kan Momi da ke ta fama da Kausar ya ce, "Nafisa, me ke faruwa ne?" Abban Kausar ce ta ƙi shigowa, wai ita tsoro take yi. Ni na rasa tsoron me take yi haka, jiya yanda jikinta ke rawa fa. Abba da kansa ya miƙe ya kamo hannun Kausar suka shigo ciki. Ido Gwaggo ta tsare Kausar da shi, sai dai sam bata gane ta ba. Kama ce kawai a cewar ta. Kai Nasiru, ina malam? Ina ka baro shi ne? A hankali Umar Faruk ya ce, "Allah ya yi ma malam rasuwa." Nan dai ya bata dukkan labarin da Abba ya bashi. Ai kuwa take Gwaggo ta saka ihu tana faɗin, shikenan ta shiga uku ta lalace. Sai ka ce wata 'yar arniya. Ai kuwa nan fa mata suka fara cika gidan ana tambayar ta ko lafiya. Kuka take tana faɗin, ashe malam mutuwa yayi. Allah ya yi wa malam rasuwa, hatsarin mota suka yi. Ashe shi da Nasiru, ga Nasirun nan yanzu suka iso shi da mutanen nan yake faɗa mani. Ta sake sakin wani sabon kukan tana jan hanci. Nan dai aka yi ta jajanta mata sai ka ce a lokacin abin ya faru. Babu Rahana ƙawar Kausar wacce suka tafi birni a tare idan ba ku manta ba ta ce, "Oh Allah mai iko, to kuma ina shi Nasirun ya gano Kausar? Ko ba ita ba ce wannan ne? Dan na ga wannan 'yar gayu ce, duk da dai shi ma Nasirun ya zama ɗan gayu, da ƙyar na shaida shi." Gwaggo ta sake kallon Kausar wacce gaba ɗaya jikinta kyarma yake ta ce, "A'a, ba ita ba ce, kama ce kawai. Waccan 'yar iskar ai zuwa yanzu na san ta mutu tunda yawon karuwanci ta saka a gaba. Yanzu kuwa wannan ciwo na zamani ai baya ƙyale tsinannu la'anannu fasikai. Ubansu yake ce ai ni wallahi na gode wa Allah, kullum godiya nake a gare sa." Cikin muryar kuka Kausar ta ce, "Wallahi ni ce Gwaggo, wallahi ba yawon karuwanci na je ba." Ta faɗa tana mai fashewa da kuka mai ban tausayi. Ido Gwaggo ta zaro tare da miƙewa ta ƙarasa inda Kausar take. Kafin Momi ta ankare har ta shaƙe Kausar tana jibga, duk kuwa da ta tsufa duk wahala ya mukaɗar da ita. Da sauri Momi ta shiga tsakaninsu tana mai mamakin me ke samun tsohuwar nan ne. Zuwa yanzu ƙwaƙwalwar Umar Faruk na neman rikicewa. Wai me ke shirin faruwa ne haka? Yana fata dai ba ƙanwarsa ba ce wannan. Miƙewa tsaye yayi domin ya ƙara tabbatarwa ya ce, "Gwaggo Talatu, ina ƙanwata Kausar take? Ga ta nan kuwa kana gani a gabanka ta shiga yawon duniya, ga ta nan ta zama baƙar baturiya. Ai duk wanda ya ga wannan ya san babbar 'yar bariki ce. Ai shi Allah ba azzalumin bayinsa ba ne, sai dai wanda ya zalunci kansa. Sakayya ce da haƙƙina ke bibiyarta. Ki fice ki bar min gidana, kada ki saka min dauɗa a cikin gida." Ba su ankara ba kawai ganin Umar Faruk suka yi ya yanke jiki ya faɗi. Gaba ɗaya su Abba suka miƙe su ma a rikice don izuwa yanzu su ma sun fahimci abin da ke faruwa. To fa ana wata ga wata kenan. Ba su ankara ba kawai ganin Umar Faruk suka yi ya yanke jiki ya faɗi. Gaba ɗayansu Abba suka miƙe a rikice don izuwa yanzu kam su ma sun fahimci abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Abba ke furtawa kenan. A rikice Aliyu ya yi kansa wanda tun zuwansu yake ta wani yatsuna fuska yana cin magani. Da ƙyar ya zauna a kan tabarma, dama shi ala dole ɗan gayu baya so ya ɓata jiki. Shi kam ba don Abba ya matsa ba ai da bai ga abin da zai kawo shi wannan ƙauye ba a cewarsa kenan. Ruwa aka ɗebo masa a ɗan kofi ya ɗan ɗiba ya yayyafa masa a fuskarsa. Nan da nan ya yi ajiyar zuciya sannan ya fashe da kuka yana faɗin, wannan wace irin rayuwa ce a ce mutum ya auri ƙanwarsa ta jini bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da ka sa Kausar bata tare a gidana ba. Allah kai ne abin godiya. Kausar wacce ke kuka tamkar ranta zai fita ta faɗa jikin Umar Faruk tana faɗin, ashe ban yi ƙarya ba da nake cewa kai ne gatana. Ashe da gaske kai gatan nawa ne. Allah na gode maka da ka ƙara haɗa ni da ɗan uwana a karo na biyu. A hankali yake bubbuga bayanta alamar rarrashi. Gwaggo ce ta ja wani mugun tsaki tana faɗin, aikin banza aikin wofi. An je an gama tambaɗewa za a wani fake da zancen da babu gaira babu dalili. Alhaji da Hajiya, dan Allah ku tashi ku bar min gidana dan ina ganin ɗan mutuncin ku tun wuri, gara ku fice kafin rashin mutunci na ya tashi. Kafin ma ta rufe baki maƙotanta da suka cika gidan kowa ya fara ficewa ɗaya bayan ɗaya dan sun riga sun san halinta tun da ta furta hakan. Umar Faruk zai yi magana Abba ya ɗaga masa hannu alamar dakatarwa. Nan suka yi ma Gwaggo sallama suka tafi abinsu. Ta ce, ya dai fiye muku in ga ɗan shegen da zai kuma dawo min gida.
Ku je can ku ƙaraci gantalinku, mutanen banza da wofi kawai. Ta ci gaba da masifarta tamkar suna wajen. Haka su Abba suka tafi da mamakin halin Gwaggo. Umar Faruk ya ce, ai Abba, wannan kaɗan ne daga halinta. Momi ta ce, to Umar, wai ba ku da wasu ‘'yan uwa ne kuma? Ina nufin dangin babanku ko na mamanku. Ajiyar zuciya kawai ya idanuwansa cike da hawaye ya ce, Momi, ba mu da sauran danginmu waɗanda suka rage. Dama babanmu su biyu ne, shi da yayansa, kuma a shekarar da na gama makaranta Allah ya yi masa rasuwa. Ita kuma mamanmu dama ita ɗaya iyayenta suka haifa, kuma Allah ya yi masa rasuwa tun tana raye. Cike da tausayawa Momi ta ƙara jawo Kausar a cikinta. Aliyu dai ba zan iya cewa ga yanayinsa ba. Wayarsa kawai yake ta latsawa tamkar babu shi a cikin motar. Miskili ka fi kare ban haushi. Aliyu Haidar kenan. Ali jan zaki, Ali jan rina ba nama ba. Ali gadanga ƙusar yaƙi. Bayan kwana 2. Aliyu, ni zaka maida mutumin banza? To wallahi tallahi baka isa ba. Kayi kaɗan ka wulaƙanta ni wajen mutanen da ke ganin mutuncina da kimata. Yarinya tsawon wata 2 ka kora ta gida ba tare da wani dalili ba, sannan ubanta yana ta kiran ka, ka ƙi ka je balle ya ji me kake ciki game da ‘yarsa. Wai kai Ali, sai yaushe za ka yi hankali ne? A ce kullum kana girma amma iskancin ka ƙaruwa yake a maimakon ya ragu. To wallahi na baka nan da zuwa anjima ka je ka maido matarka, idan ba haka ba za ka gamu da ɓacin raina. Ka ji na gaya maka kenan. Wuce ka bani waje, mutumin banza kawai. Da sauri ya kalli Abba yana ƙoƙarin yi masa bayani, amma ina, Abba ya daka masa tsawa ya ce, fice ka bar min gida na ce. Jiki a sanyaye Aliyu ya fice. Wai shi dan Allah me yasa yanzu Abba sam baya yi masa uzuri ne? Tun sanda ya kashe Kausar aure Abba yake nuna masa halin ko in kula. Shi a nashi ganin ai ma shahada yayi, tunda ba dan yayi haka ba ƙila da yanzu Kausar ɗin na can da cikin yayanta a jikinta. Shi kam ai godiya ma ya ci a masa, ba wai a dinga nuna masa tsana da tsangwama ba haka. Shi kam dole ma ya auri Kausar ko don ya kawo shiri tsakaninsa da iyayensa. Bayan wata 3, Kausar ce ke kuka tamkar ranta zai fita. Tsugune take a gaban Umar Faruk wanda ya haɗa rai tamkar bai taɓa dariya ba. Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara kwatanta hakan ba. Amma wallahi yaya, har ga Allah bana son yaya Aliyu. Zuciyata kwata-kwata babu ƙaunarsa a ciki. Idan aure kake buƙatar in yaya, ka bani nan da wani ɗan lokaci. Wallahi zan fito da wanda nake so. Amma ni kam bana son yaya Aliyu. Cikin kakkausar murya ya kira sunanta, Kausar, kalle ni. A sanyaye ta ɗago kanta tana kallon cikin idonsa. Ba shawararki nake nema ba, ba kuma ra'ayinki nake son ji ba, haka kuma ba zaɓi na baki ba, ba kuma so nake in ji kina son sa ko baki son sa ba. No, ni ba haka nake ba. Ni ba butulu ba ne, ban kuma iya son zuciya ba. Ke yanzu ba abin kunya da takaici ba ne ki iya duban tsabagen idon Momi da Abba ki ce wai ke baki son ɗansu? Ai ko ba su faɗa ba dole za su ji zuciyarsu babu daɗi. A ce duk halaccin da suka yi maki ki guji jinin su, ko kuwa dan kin ga suna yi maki haka sai ki yi tunanin son Aliyu nake ba su yi. Wallahi ko ɗaya, suna tsananin son ɗansu da ƙaunar shi. Kawai dai suna mana alkunya da kara ne. Don haka idan mafarki kike yi, maza ki farka, kuma yanzu ba da ɓata lokaci ba ina so ki je maza ki ba su haƙuri kuma ki gaya masu cewa kin amince da auren Aliyu. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai na yi bala'in saɓa maki. Tashi ki bani waje, sakarya kawai. Jiki a sanyaye ta miƙe za ta fice. Zo nan. Ok, za ki je masu kina kuka kenan saboda magana ta bata shiga kunnen ki ba ko? Da sauri ta goge idonta ta saisaita kanta kafin ta fice. Ya bi ta da kallon tausayi, shi kan ba da son ransa ya mata faɗa ba, kawai dai hakan yake so ta yi, domin kuwa ba su da abin da za su saka waɗannan bayan Allah da shi. A cikin wata ukun nan sun yi bala'in shaƙuwa shi da ƙanwar tasa, shaƙuwa irin ta jini, sam baya son ɓacin ranta. Yanzu ma dan ya zamar masa dole shi yasa kawai ya yi mata haka, dan yana ta lallashinta tana wani botsarewa ne. Ya sani sarai Aliyu bai kyauta ba, to amma ya za a yi da ikon Allah, hakan ai shine alkhairi a gare su baki ɗaya. Momi da Abba ne zaune a cikin falon Abba ɗin, yayin da Aliyu yake zaune a ƙasa ya wani sunkuyar da kai kamar wani munafiki, da alama faɗa ake masa. Daidai lokacin Kausar ta yi sallama ta shigo, gaida su ta yi, sannan ta je kusa da Abba ta zauna. Kanta na a ƙasa. Aliyu ne ya harare ta tare da faɗin, ke ni ba za ki gaida ba? Ba za ki gaida ni ba? Ga sa'anki ko? Sai da ta fakaici idon su Momi sannan ta harare su tare da murguɗa masa baki. Ta ce, ina kwana ya Haidar? Shiru ya yi mata tare da yin ƙwafa. Wannan ai rashin kyautatawa ne. Aliyu, yaya ka ce yarinya ba ta gaida ka kuma ta juya ta gaida kan kai mata banza? Wai kai wani irin tsiya ne a kanka ne kwanan nan? Faɗan fa da muke yi maka kenan fa yanzu.
Nafisa, wannan ɗan naki sai ke, ai dama ke ce kika sangarta shi. Murmushi kawai Momi ta yi. Abba ya ce, ‘'yata, ya aka yi ne kamar akwai magana a bakin ki ko? Ƙara sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, Abba, dama na zo in ba ku haƙuri ne kuma in shaida muku cewa na amince da auren ya Aliyu kuma ku yafe masa don girman Allah. Farin ciki mara misaltuwa ne ya kama.